Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da muke tattaunawa da Asheka Dr. Zahra'u Muhammad Umar, a tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, sannan kuma mai wa'azi da da'awa da sulhu a wato fannin da suka shafi ma'aurata ko zamantakewar auren baki ɗaya. Kafin mu shiga cikin shirin, malama, sai ki sallama ga masu kallon.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kin san da ƙarfin Eh, ai yau abin da za mu tattauna.
Da ƙarfin ka ka zo. Abinda kuke so za a tattauna.
Haƙƙin mu ne.
Saboda ku a ba ku haƙƙin ku. To Allah ya sa kuma ku ba su haƙƙin su da kyau, mata.
Makon da ya gabata mun tattauna akan wato haƙƙin mace akan mijinta. A wannan makon kuma za mu tattauna akan wato haƙƙin wato shi mijin akan matarsa. Ba iya kashi na san dai ba iya girki ba ne ko?
Ai girki ma to ba za a iya kiran shi, to ba dai iya girkin ba ne, a dai bazanta.
Yawwa, akwai da yawa kuma na sani.
Da yawa, da yawa, sun fi 100.
Haƙƙinmu a kansu.
Haƙƙin kuma haƙƙin ku a kansu da haƙƙin su a kan ku dai sun fi 100.
Aiki fara cewa eh Tukunna.
Eh.
To malama, a dunkule idan muka shiga, Tunda duk mako za mu ringa ɗaukar wato kowane ɓangare, kar ya zamto a ce muna ta yin haƙƙin matan, wato mazan sai su daina kallo.
To. Gaskiya, gaskiya.
Wasu to, amma na san kamar yadda aka kalla a wancan makon, wannan makon ma na san mazan za su ji daɗin kallon wannan shiri. Shi yasa ni ma na zo da ƙarfina da ƙwari na na zo. Malama, menene haƙƙin wato miji akan matarsa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wato haƙƙin miji akan matarsa suna da yawan gaske. Abinda za ka ɗauka ka fasa shi ya baka kashi-kashi shine hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake cewa almar'atu saliha hiya allati iza amaraha ata'athu wa iza nazara ilaiha sarrathu wa iza ghaba anha hafizathu fi malihi wa irdihi. Wannan abu uku, namiji ya kalli matarsa ya ji daɗi, namiji ya yi umarni ga matarsa nan da nan ta cika umarninsa, namiji baya nan ta kiyaye mutuncinsa da mutuncinta da dukiyarsa. To wa'annan uku idan aka sa gatari na baki ko na tunani aka daddatsa su, sai su baka ka'idoji wajen 100.
Wato haƙƙin namu dai da yawa.
Haƙƙin da yawa. Yawa. Idan ka duba za ka ga cewa idan aka ce iza amaraha a ta'atu, to wannan namiji wa matarsa magana ya ba ta umarni ta bi shi, idan za ka iya kasa shi gida-gida, daga ciki duk haƙoƙi ne. Daga ciki akwai umarnin ta je wani guri ko umarnin kar ta je. Akwai umarnin ta yi mu'amala da wani ko umarnin kar ta yi. Akwai umarnin kar ta shigo mai da wani gida ko kuma umarnin ta yi. Misali, abubuwa ne wato kashi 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 na umarni. Kuma akwai umarni wanda yake a gaban idon shi, da akwai kuma umarnin da yake bayan idon shi, wanda misali zai ce da ita, ni ba na so ki hulɗa da wanci ko ma a ina ne. To ko a ina suka haɗu za ta yi ƙoƙarin kaucewa hulɗa da ita saboda me? Umarninsa ɗin nan, biyayya umarninsa.
Malama, Yanzu idan misali ya yi mata umarni baya nan sai ta ƙi, Allah zai kama ta akan wannan?
Akwai zuwa wani guri. Insha Allah ta'ala. Ai bata cika alƙawarin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, saboda ai an ce idan iza ghaba anha hafizathu fi malihi wa irdihi. In baya nan za ta kiyaye shi a cikin Mutuncin shi da dukiyar shi.
Wato da baya nan da yana nan.
yana cikin Mutuncin shi da baya nan da yana nan, in yayi umarni kar ta yi. Kai su fa a da Laraba da yake su sun iya soyayya, sun san darajarta da sauran, suna ba da haƙƙinta sosai. Su in namiji ma ya mutu, kusan umarninsu suke ci gaba da bi, saboda ƙauna da zaman tare da sanin darajar shi. Ya mutum amma za ka ji sun ce, ai mu mijinmu da yana nan ka baya son kaza, don haka yanzu ma alkawari bai ce ba, ba za mu yi wannan shine.
Ba za a yi ba. Ba Kankat ma dai kenan.
kan Katma kenan, ba ma baya nan ba.
To malama, ina ga irin waɗansu mata da zaki ga kamar ko a ba su umarni, misali mu ɗauki batu na kamar zuwa unguwa, idan muka ɗauki zamantakewar wato ma'aurata a ɓangaren Hausa Fulani kamar yadda muke ciki a yanzu, idan muka ɗauka za mu ga cewar mata na tambayar unguwa, ko kuma misali sai ki ga ko a yi wani abu a unguwa, mace kawai za ta zari mayafi ta fita ko ta fito. Akwai wata ɗabi'a da ake yi a yanzu, ban sani ba ko kina da sani a kai, wanda za ki ga matan aure su Fito ba leƙe ba.
sun fito suna leƙe. ko su fito ƙofar gida su dandazo su yi hira.
Yawwa, su haɗa su dandazo, Su haɗa wata daba.
Ni ka gayan wannan ni da za a zo lokacin ina Hisba ma, a zo a ce da Allah ga wata unguwa specifically suna zuwa cefane a irin dan mai tumbin kayan miya ƙofar gida ɗin nan, su je su gewaye shi a ta ma abubuwan da ba su dace ba a gurin mai kayan miya da ƙofar gida da sauransu, eh.
malama, yanzu idan muka ɗauki irin wannan, Shi wannan ya kike kallon sa idan muka kwatanta da haƙƙin wato miji akan matarsa?
Ai an saba haƙƙin shi, saboda babu wani namiji na kirki da zai ce idan na tafi fito ki yi hira da matanki a nan inda kuke zama. Amma an ya yarda, shikenan, za ta iya zuwa ta hira in shi ya yi umarni. Amma lalle lalle wannan kuma ya shiga ma wato tafarkin keta mutuncinsa bayan baya nan. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baya nan ta kiyaye mutuncinsa, to kaga ma kwata kwata ta yi fata fata da hadisin Annabi ma kan aje ko ina. Wannan abin ai haramun ne, leƙe haramun ne, zaman ƙofar gida a tsaya a ta hira, ajinabai su wuce su ji murya ku su kalle ku, haramun ne. Ita ma ta sani, ko bata ya sani ko gyara ya sani. Kawai dai taurin kai ne irin na matanmu wanda kuma ba sa son su dunkula su bi wato haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wanda ka tarar irin wani ai bodara ce, ai sakariyar mace ce wadda wayewa bata isa. Ina tabbatar maka wallahi ina tabbatar maka in mai ilimi ce sosai, ba yadda za a yi ka samu wata educated woman mai ilimi na addini ko na bokon ne wanda ta ƙoshi da shi da za ta yi ma zaman ƙofar gida a tsaya ana hira.
Wato ko da mijin ma ya yarje mata ba za ta yi ba in mai dabara ce.
Ban ga wannan ba gaskiya. Ina tabbatar ma da cewa da wuya a sami irin wannan in dai mace tana da ilimi.
To malama, Kina ci gaba da fasa mana wato haƙoƙin maza akan matansu. Kin faɗa akan cewar wato akwai idan umarni idan yana nan da umarni idan baya nan. Malama, a makon da ya gabata mun tattauna akan wato jefa farin cikin mai gida a wajen iyalinsa. Su matan kuma fa?
Ah, ai da ka banni na taho tiryan tiryan in zo iza nazara ilaiha sarratu ɗin, ai a nan kuma ɓangaren wannan ne. Saboda mu muna da wani tsari musamman a makarantar mu ɗin nan da muke koyar da amare, muna da tsarin da idan muka fasa wannan hadisin ya zamanto mun hararo duk abubuwan da ya bujiro a ƙarƙashin kowanne mun jera shi. Misali wannan biyayyar umarni, akwai abubuwa ratata a ƙarƙashi. Sannan kallon ta ɗin nan ya ji daɗi, akwai abubuwa ratata za ka yi mamaki, hatta bin mahaifiyar shi na cikin kallon ta ya ji daɗi, biyayya ga mahaifiyar shi. Dan ba zai yi kin iya girki, kin iya magana, kin iya wata soyayya, kin duk kin kane ne ni ta ko ina, amma kina cizguna uwa ta an gan kin ji daɗi.
Duk wancan abin zai rushe.
To don haka Duk yawwa, don haka wannan abubuwa ne masu yawa a ƙarƙashi. A taƙaice dai, matar da namiji yake kallanta da ya shigo ya ji daɗi ita ce wadda ta haɗa abubuwa sun kai 50. Dan a nan gurin ba zai yiwu saboda ƙurewar lokacin mu a faɗo ba, yawwa, sai dai a faɗi kaɗan.
Malama, saboda lokaci ba mu biyar.
Kaga ita ce wadda idan ya shigo gida zai fara ganin gidanta festival, gidanta ya zama aljanna a gunsa, ya zama Hisan Valley ko ya zama Minjibir a gunsa, wurin da za a je a shakata.
Zuwa lokaci na gaba.
Ɗaya kenan. Na biyu daga ciki, ita ce wadda idan ya shigo ya ga kwalliyarta da tsarinta, kawai ta yi. Na uku, ita ce wadda in ya shigo ta mai murmushi, ta faranta mai ta gurin karɓarsa. Na huɗu, ita ce wadda idan ya shigo za ta mai karɓa ta farin ciki, Da jin daɗi, maybe ta rungume shi, ta yi kissing ɗin shi, ta goge masa, me zan ce, gumi, ta karɓi kayan hannunsa inda hali ma tun daga nan ya ciro babbar riga, ta fara rage mai wahala tun daga nan, saboda a cikin zafi ya taho da sauransu.
Ta girmamawa. Gumi.
Kaga na gaya ma huɗu. To ita ce wadda kuma zai zo cin abincinta da ya yi loma ɗaya ya ji kamar ma ba a taɓa wani abinci a duniya mai daɗinsa, mai daɗin wannan ba. Na gaya ma biyar kacal daga cikin wajen abu 60 da wani abu.
Eh, ai kin san haƙƙin namu wato yana da yawa.
Haƙƙin ku su ma haƙƙin su ai ana ni kai kuma ɗin hakan yadda na fasa wannan haka na fasa wannan wa ashiruhunna bil ma'ruf sun kusa 100.
Sai mako na gaba in ya so in mun zo ɗorawa.
Yawwa. Ko fa haƙƙin ku ya fi zafi fa, ka daina wani kwana-kwana. Mu haƙƙin mu, haƙƙin da yake kanku a kanmu mai daɗi ne, mai sauƙi ne, mai farin ciki ne, amma ku fa haƙƙin ku fa yana da nauyi fa sosai a gurin Allah a kanmu, saboda ku za ku fita nema, ku za ku kula da su, ku za gashi gashi kana ta korewa, wannan ya fi girma.
A to wala ba
Sai kuke ta magana akan zancen namu, mu mata, mu mata mu. Wannan abu ne wanda yake feti feti. Kai namiji a matsayinka in ka fita waje, har ka a waje ta fi girma fa.
To yanzu misali, idan muka ɗauki wato wannan maganar da kika yi a dunkule, idan aka ɗauke su a wajen macen da bata tara waɗannan abubuwan ba misali, waɗanne matsaloli kika iya ganin za su iya haifarwa a tsakanin ma'aurata?
Ah, ga matsala nan tana ta haihuwa, shi nan ana ta rabuwa. Ai ba sai an ce ma komai ba, wannan rabuwar dai da za a ce na sake ki, na sake ki, ai ta jula jula, ai ita ce take faruwa, ga ta nan kuma tana ta faruwa kuma a duk duniya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin sha'awa ya riga ya shimfiɗa, dama ya faɗa, ya ce in za ka nemi matar, nemi mai addini. Idan ba mai addinin ka zaɓa ba, ka biya wani san duniya, to za ku shiga cikin musiba. Ga ta ku an shiga. Takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Gashi muna cikin fitina da fasadi saboda kin wancan bin umarnin. Sannan kuma bayan ma an yi auren sai ya ce to mace ta gari fa ga abin da za ta yi, ga abin da za ta yi, ga abin da za ta yi. To duk kun rusa wannan daga farkon neman auren da biyayya da waye duk an rusa, ya kake nema a zauna lafiya?
Tunda mai addini ita ta san wancan abubuwan da za ta yi a gidan mijinta.
Yawwa, duk ta san wannan daidai gwargwado. Shine fa addinin, ba wai karatun addini ne addini ba.
Aiwatar da shi.
Kar ka ɗauke ni ni wai na yi Islamic studies ka ce ai shikenan addini ne. Na sani yana cikin yankin sanin hukunce-hukunce da zai taimake ni, amma mace mai addini fa za ka ga mu'amalarta, ayyukanta ne zai nuna, ba wai wannan karatun nata shi zai nuna maka wai ai mace mai addini. Mu'amalar gidansu da mu'amalar ta, suna ƙarya, suna almubazzaranci a gidan, suna ƙazanta, shine fa addinin.
To yanzu misali, yanzu misali, kin yi batu akan ko kuma lokaci dai na da za mu ɗan sha ruwa yayi, inda za a ɗan leƙa a karɓi ɗan talla.
Shine addinin. To.
Idan muka dawo dai za mu ɗora. Bari mu karɓi wani saƙo kafin mu dawo.
Allah ba mu sa'a.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe kwarkwatan idanunku. A halin yanzu Muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai, za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonan Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye. Sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki, muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma Hawan Dawaki, gaba da sabuwar Jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center, mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, kin kwararo bayani akan wato haƙƙi wato miji ko kuma haƙƙin miji dai akan matarsa. Kina batu akan wato tsari wanda za a gina shi tun daga tushe, inda aka ce mutum idan zai nemi mata, wato ya nemi mai addini. Wani lokacin, ko in ce mafi yawanci, idan mutum ya yi wancan kuskure, sai ya samo mace wadda ba ta biya, ba ta wato aiwatar da wannan haƙƙi nasa da yake kanta. Malama, wacce shawara kike gani za ki iya bayarwa wajen ganin ya ɗora ta akan hanya? Tunda dai na farko ba a san dai a ce an rabu da za a koma ya ce zai nemo wata mai addinin, tunda har ya riga ya aure ta. Yaya kike gani za a iya gyara ko kuma a gano bakin zaren yadda za a ɗinke ɓarakar daga wannan lokaci?
To gaskiya Bakin zare dai na ɗinke baraka, ni babban shawarar na fi bayarwa, saboda faqidu shay'i la yutihi, wanda ya rasa abu ba ya iya ba da shi, ba zai yiwu ba. Kaif ma yakunu murabbi yakunu murabba. Mamanta ta riga ta tarbiyyantar da ita, to dole fa akan doron wannan tarbiyyar za ta tafi, saboda dan adam baya canzawa sai canji ya canza shi. Ni abin da nake ba da shawara, ya ɗauko ta cad ya kawo ta makarantu irin namu, ba sai tawa ba, akwai da yawa an buɗe. To a kai ta irin wannan makarantun domin a yi mata jan kunne, kuma a yi mata tambihi, a tsara mata rayuwa yadda za ta tafi da shi, yadda za ta dinga ɗauka. In ta san akwai mistake a cikin rayuwarta, za ta gyara ta wurin ilmantarwa. Wannan kawai shi ya fi tsari fa, saboda idan baka kai ta wani guri da za a yi counseling ɗinta ba, dole ne bata sani ba. Wanda ba shi da ba zai iya ba da shi ba.
Kuma sannan shi a matsayinsa namiji ba zai iya fahimtar
Ba a zaunar da ita zai iya karanta. Ai akwai abin da zai karanta ta ba za ta ɗauka ba. Da nauyi.
Dole sai dai mace 'yar
Dole sai dai ba ma sai mace ba, sai dai kamar ya fitar da ita wani karatu ne daban, ta san daraja abin, ta san wani abu ne aka je za a yi Na musamman.
Na musamman.
Kuma shi namijin ma ba lalle ne ya san me za a gaya mata ba. Akwai kuma wanda ya takassus, ko wanda ya yi special, ko wanda ya yi, me zan ce, ya goge akan irin al'amuran, ya ga jiya ya ga yau akan matsalolin auratayya.
Ya goge
Misali, yanzu kamar ni zaman Hisba da na yi, na ga matsaloli da yawa. Da ai abin bai daman ba, ban sa shi a cikin wannan, amma matsalolin da na gani sai ya zamanto na raja akan littattafan da suka shafi Irin wa'annan abubuwan yadda za ka gani kai ma kuma ka gyara, tunda ba wai kai ne za ka bijiro da abin ko wani iya yin ka ne zai gyara.
Abubuwan da suka shafi
A'a, karatu ake mu ma dole sai ka shiga littattafai da yawa na sociologist wanda suka shafi na musulunci, amma ilimin ijtima na musulunci. Dan mu duk wani abu da ya zo wanda kawai zallan boko ne, ba mu damu da shi ba sosai, saboda za ka ga shi kansa wani lokaci wanda ya karanta zallan bokon kuma karatun ya karanta zai zo gaban ka kamar sulhu. To ashe addini ya fi komai, shine katanga, kuma shi za a dora. To wannan shine gaskiya, a nemi wato malamai wanda za su iya sa ta a hanya ta zo ta samu wannan abu nan.
To malama, sannan akwai wani abu da nake tunani. Wani rashin biyayya yakan faru ko daga tun asali, ba mamaki ko an bashi ita ko kuma ya aure ta ba tare da tana son shi ba. Anya ko za a samu abin da ake so?
To dama wa ya ce a yi auren ƙiyayya? Ai dama addini bai ce ka aurar da yarka ta inda za a yi ƙiyayya ba. Ai auren ƙiyayya haramun ne, saboda Rasul sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haka cewa kar ka ba wa ɗanka wanda baya so, kuma baya so ka takura masa abin da baya so. Saboda akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani uba da ya suka zo gurin shi. Sai uban ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga ta nan na yi na yi ta aure ya Rasulullah, ta ki. Sai ya ce me yasa? Sai ya kalle ta ya ce ke me yasa ba za ki aure ba? Ki aure mai baban ki yana so ki aure. Sai ta ce ya Rasulullah, yadda na ji an ce da zan wanke wa mijina gyambansa ko in sa harshe na in lashe gyambansa, ban biya shi abin da ya dace ba. Ta ce ba zan iya ba, kamar akwai wani haƙƙi ita ba za ta iya ɗaukar nan. Shi sa sai ce ka batta, tana da hujja. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya matsawa akan abubuwa, wato shi wani irin civilized, me zan ce, kusan ma wayewa, ba wai wayewa irin tamu ta garau garau ba, a'a, shi wayewarsa tunda ta addini ce kuma ta Allah, ta musamman ce.
Ta musamman ce.
In kana buƙatar wayewa gangariya ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gama wayewa, an gama ba da yanci. Amma har a zo yanzu ana cewa yancin waye, yancin waye, duk an bar ga kundi mai lafiya, Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga yanci gangariya a ciki. Mutanen mu duba za su faɗo irin wa'annan abubuwa, a'a, sai dai a yi ta faɗo tsauri da tauri duk a rikita mutane. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru, ku yi wa mutane albishir, ku sanya musu daɗi a ransu, kar ku sanya abin da zai taya musu da hankali ko su ga matsi. Ya ce kuma ku sauƙaƙa, kar ku tsaurara. Annabi ne ya faɗa da kanshi. Amma nan duk an zo wani lokaci an rikita abu, duk an ɗauki abubuwa masu tsauri an yi wannan da su. Don haka zancen auren dole haramun ne, musamman ma a wannan zamanin.
Kuma ba za a samu farin cikin da Wato haƙƙin nan dai ba zai fito ba.
wanda 'ya'ya yanzu to ina za a samu? To ba ka ganin ma wanda irin mataki suke ɗauka, matakin ma da suke ɗauka na hatsari yanzu.
Mummuna,
To gara kawai ka ba hankali, kai wa 'yarka addu'a, Allah ya bata nagari, bayan nagari kuma Allah ya kwantar mata da hankali.
Kuma su ma mazan.
Su ma maza, a to ai dai na ce maka ya shafa komai, in na ce ma ɗa ya shafa komai, maza da mata baki ɗaya.
A wai misali to, duba ga lokaci, malama, menene saƙonki na ƙarshe a wannan mako zuwa mako na gaba inda za mu ƙara koma ɓangaren matan dai?
To, saƙona dai na ƙarshe a wannan mako insha Allah, don kar ka ban tsoro, ba na son in dinga cewa saƙon ƙarshen na. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu cika da imani.
To, amin.
Saƙona na ƙarshe shine mata da maza, daidai gwargwadon wannan fafutukar da muke yi, su tsaya su dinga buɗe kunnen su samu littafin su, su jera ƙa'idoji.
Sunda suna nan da yawa kuma za mu kawo su.
Su bi. Wannan ƙa'idar fa da nake a balash nake, wannan fa kuɗi ake bani nake yi. Yawwa, kusan in ka samu to kai ƙoƙari ɗauki littafin ka kai jota ka samu, tunda ni ma ba ni nake faɗa ba, wanda na gani ya faɗa, wanda aka ce la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, a gurinsa nake ɗauka, ni ma nake isarwa da saƙo. To don haka kai jotin, ka ƙoƙari ka bi, sannan ita ba ta yi jotin, matar ta yi ƙoƙari ta dinga bi domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa. Na gode.
To masha Allah. A madadin ita malama da ta yi sallama da ku a Sheka Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a nan jihar Kano, sannan kuma mai wa'azi da da'awa akan al'amuran da suka shafi aure har da sulhu ma dai baki ɗaya. A sai wanda ya ɗaukar mini hoto ko kuma ya kula da na'ura, Ahmad Haisan Buhari. Ni Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu.